Zunub. Bai yiwuwa a yi ma dan wuta azaba wai ba zunubin komai. Akwai dalilin da zai sa Allah ya kai ka wuta. Wa hadha min babil adali. Mala ya ce wannan yana cikin babin adalci. Fal jannatu min babil fadli. Idan kaga ka je wuta, ɗabage ne na adalcin Allah. In kaga ka je aljannatu, falala ce tawa ta Allah. Wan naru min babil adali kenan. Ita wuta adalci ne, shine ka saba wa Allah, to sai Allah yawa. Ina ganin wasu jahilai daga cikin masu da'awar wasu suna bin Qur'ani zalla, yadda suna cewa wai ƙarya ne wai a ce mutum ya shiga wuta ya fita. Su a wajensu in an shiga wuta, duk wanda kaga ya shiga wuta to zai dawwama, zai dawwama. To daga cikin wannan mummunan aƙidar tasu akwai wannan. Kaga wannan wata aƙida ce da ke da alaƙa da khawarijanci. Haka su a wajen irin wa'annan su masussukan da ire-irensu, duk mutumin da ya shiga wuta to ba zai fita ba. Amma mu abin da muka sani a cikin nassin Qur'ani, duk wanda kaji Allah ya ce zai dawwama a wuta to kafiri ne. Amma aljanna ita wutan, wanda ba kafiri ba to yana iya fita bayan ya azabtu da gwargwadon adalcin Ubangiji. Don idan ka ce sai dai ka zaɓi ɗaya cikin biyu, ko dai ka yadda yana iya yiwuwa wanda ya saba wa Allah cikin musulmai zai je wuta, daga ƙarshe zai fito saboda imaninsa da ya yarda da Allah cewa Allah ɗaya ne, ko kuma ka yarda cewa duk saban mai sabo zai je wuta ba in dai musulmi ne. Dole cikin ɗaya ka yarda da cikin biyun nan ka yarda da ɗaya. Amma batun magana cewa wai musulmi zai dawwama a wuta, ba wata nassi da zaka kawo da ya tabbatar da wannan. Duk dawwaman a wuta ta kafirai ce. Amma musulmai wa'inda su wannan za a musu azaba ne da gwargwadon wa zunubansu. Yanzu misali wannan aya ce ke wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara, sai ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sai ce wala yazunu wa man yaf'al zalika yalqa athama, sai ce me yuda'af lahu al'azab yawm al-qiyamah wa yakhludu me fihi muhana, sai ce me illa man taba, sai wanda ya tuba. Wanda ya tuba shikenan. Amma kaga asali wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, wanda kuma yake kiran wani koma bayan Allah fa zai wa zai dawama. To amma su sun ce duk musulmi inda ya je wuta to zai dawama. To kenan matsayinsu ɗaya da kafirai kenan, sai dai kai mishi hukunci da ya yarda kenan in yayi zunubi, tunda a shine aqidar khawarij. Kun bai ji abin da kyau? Sai kuma shubuhan da suke yada, sai su ce maka kuma daga ciki har da izgilewa addini da ma'abota addini. Wannan kuma sun hada baki da kiristoci suke zagin musulmi. Sai su ce wai idan an ce wai duk musulmin da ya mutu za a bashi mata 70 aljanna, wai sai su kirkirce dariya. To kai na zaka je da mata 70? Wannan abin ya kama hankali. To in ba jahili ba, ya za a yi mutum ya zo irin wannan magana? Ai da sai ka je ka nemi hadisin completely. Kowane dan aljanna ne yake da wannan. A mafi karanci kamar yadda ya zo cikin hadisi shine kowane dan aljanna yana da mata biyu. Wa'inda ake magana za su samu wannan adadin matan su ne wa? Shahidai. To kaji jahilai, shahidai sun ɗauka kowane dan aljanna ne yake da wannan, ba kowa ba ne, sai shahidai. Sai ga wayannan kafiran suna ta izgili wa addini kaza, wa ya mutu ya tashi, musulmai bayan mata. Yanzu shi haka arne zai ce wa musulmi bayan mata? Mutumin da a nan duniya da zaka lissafa matan da ya kwana da su ba a san adadin su ba, uwar da ta haife shi bata san adadin waɗanda suka kwanta da shi ita ba ta haife shi. Amma wai shi ne yake da bakin maganar da zai wa musulmi izgili. Kowa ya san fasikan da suke ba su da limit wajen bin mata su ne kafirai, ba su da limit. Wani zai zo ya lissafa maka ya ce ya kwanta da adadin matan da sun fi 100, to kaga tashi masu wuce 70 ko kuwa? Kuma arne ne a duniya. Na taba tambayarsa nake cewa to ku yanzu da kuke magana za a ba mu mata a aljanna daga cikin ni'imar da Allah zai mana, Kufa wai su aljanna su ba su da mata aljanna, su za su yi rayuwa ne kamar mala'iku idan sun samu aljanna. Na ce sai sa kenan kuke ta cin ƙaniyansu a duniya kenan, saboda a lahira kun san babu. Shi ne dalilin kenan kake cin naka rabon a duniya. Amma tabbas za ka tambaye shi, annabi Adam da Allah ya halicce shi bai bashi mace aljanna ba? Ya bashi. To kai ne yanzu ba za a baka ba. To tabbas haka ne, tunda baka bi Allah ba za a baka ba. To wayannan mutanen haka suke zuwa su yi wannan maganganun ta rashin mutunci. To ga adadin matan da tunda to yanzu idan ka ce ka zagi ka soki musulmi Ahlus sunna game da cewa sun ce hadisi ya tabbatar da shahidi yana iya samun mata wajen 70 ko? So sai ka ce wannan abu ne da ya fita hankali ko? Saboda kana kwatanta lahiran da duniya. Wannan ita ce dalili na farko kenan, kana kwatanta lahira da duniya. To yanzu a cikin Qur'ani mata nawa Allah ya ce zai bayar? Yana da aya? Babu. Kawai dai abin da Allah ya ce wa hurul ain, akwai hurul ain wanda Allah zai ba su, bai faɗi adadin ba. To yanzu kaga kenan in Qur'ani za a bi ma, to ba ma matan da za a baka ba su da wa? Ba su da limit kenan, ba adadi. Kaga za su iya kaiwa 1000 ma kenan inda a Qur'anance ne, tunda Allah ya ce kawai hurul ain, amma bai faɗi adadin nawa za a baka ba, amma za a baka matanka aljanna. Har ma ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bil imanin alhaqna bihim zurriyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay. Wanda ma ya mutu, matarsa ta mutu da imani, suka mutu bata yi wani auren ba, Allah ya ce za mu haɗa mishi matarsa a aljanna, za mu haɗa mishi zuriyarsa aljanna inda su mutu da imani. To wancan jahilcin nasu da sai su binciko mana, kai da kace in kace babu, to sai ka zo ka ce ga adadin kuma da Qur'ani ya ce wancan ƙarya ne 70 din ko? Ka kora 70 din, to dole idan an samu annafi dole a samu wa al-ithbat. In ka kora wancan to tabbatar yanzu nawa za a ba wa dan aljanna. Tashabahat qulubuhum, da su da arna, zuciyarsu da maganganunsu yayi kama da juna. So amma daɗin abin, bal yawmal ladina amanu min al-kuffari da hako, in dariya suka yi a nan duniya, to ranar masu imani za su yi musu dariya sakamakon izgili da suka wa addinin Allah. Allah ya kiyaye. To sai ke cewa a nan wannan yana daga cikin adalcin Allah. Walau azaba ahlas samawati, ya muke da lokaci, da Allah zai azabtar da dukkan mutan sama ko na minti na dukkan mutanen sama wal ard da mutanen ƙasa, barrahum wa fajirahum, mutanen ƙwaransu da na banzansu, azabahum gairu zalimin lahum. Wannan Allah ya musu azaba, ko ba ku yi komai ba, Allah ya ce na muku azaba, to wannan ba zalunci ba ne. Hadha kama sabaka, wannan yana nan ne kamar yadda ya gabata a cikin jawabin da muka yi baya, annal insana mahama amila fa inna amalahu la yuqabil ba'da ni'mallahi alayhi. Wannan aikin da zaka yi bai muƙabalantar ni'imar Ubangiji. Falau anna Allah azabahu kana zalika adlan, da Allah zai yi wa mutum azaba, to adalci Allah ya masa asar da ya saba masa, li taqsirihi fi shukri ni'amallahi alayhi, saboda wajen wato rage ni'imar Ubangiji ko taƙaice ni'imar da Ubangiji ya masa. Wa haza kalamu allazi zakarahu huwa nassu hadisi an rasulillah. Wannan maganan ya tabbata kuma ya zo ne cikin nassin hadisin manzo Allah, ya ce law anna Allah azaba ahla samawati wa ahla al-ardihi, duk da Allah zai azaba wa mutanen sama da na ƙasa, la azabahum wa huwa ghairu zalimin lahum. Wannan azaba da Allah ya musu shi bai musu zalunci ba, saboda ai kayan shi ne. Walau rahimahum, da Allah zai wa duk mutanen duniya da na sama rahama, lakanat rahmatuhu khairan lahum min a'malihim, da wannan rahama zai zama alheri ne gare su fiye da ayyukan da suka aikata. Li'anna al-fajira azabahu bi fujurihi, saboda shi fajiri azabar da Allah yake masa saboda fajircin sa ne. Yace wal barra azabahu, haka wanda ya zamanto yayi wa Allah biyayya sai masa azaba, li'anna amalahu la yu'ahhiluhu lidukhulil janna, Idan Allah ya ma mutumin da yake aikata aikin alheri azaba, to ai dama aikin shi bai ma kai a shigar da shi aljanna bare a ce to tun me yasa Allah bai shigar da shi aljanna bare yayi wa bare yayi. Kun gane abin da ake magana? Wato magana biyu ya kawo. Da zai yi wa wanda suke saba masa azaba, to dama ai sun cancanci azabar saboda sun saba masa ko? Da zai yi kuma wanda yake mishi biyayya azaba, to shi ba zai yi wa Allah ba, zai yi blaming wa Allah ba, dan dama aikin shi ba zai kai shi aljanna ba sai da rahamar Allah. Shi ne kawai abin da yake so ya nuna mana. Shi ne kamar yadda na gaya muku satin da ya wuce, masu ɗauko wannan kadiyya ta ce ina iyayen annabi suke, ina kaza, ina kaza, ba ruwan Allah, ba ka shiga sha'anin Allah. Ai su yanzu ba wai za a ɗauko wai aljanna ba ne a ba su kawai saboda sun haifa annabi. To mutane nawa ne suka haifa annabawa? Kaga inda wannan ka'idar za a bi, baban Annabi Ibrahim bai kamata yawa Allah ya ce zai mai azaba ba. To mafi a'ala, to sai ka bar wa Allah lamarinsa, shishigi kuma kan wannan, to za ka ga sakamakon ka mafi muni gaban Allah. Allah ya kiyaye. To sai ke cewa qauluhu da ya ce la yajuzu an yuqala lillahi, baya halatta a cewa Allah innahu zalimun, a cewa Allah shi azzalimi ne jalla wa ala ko nazzahahu, wato yana tsarkake Allah nafsahu aniz zulmi, Allah yana tsarkake kansa game da zalunci. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid ko Ubangiji baya zaluntan bawa. Ay la zulmal yawma, a yau ranan kiyama ba zalunci ko. Sai ce inna Allaha sari'ul hisab, kuma shi Allah ranan kiyama zai yi gaggawan yi wa mutane hisabi. To sai ke cewa.